Na BBC ke magana akan mita 16 da 19 da kuma a tashoshin FM wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum, Rabi'atu Kabirin ce ke fatan kun wuni lahiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar. Wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Isra'ila ta ce za ta tura da tawagar da za ta wakilci ƙasar a tattaunawar da ake yi domin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Sojojin Nijar sun ce sun kashe masu ikirarin jihadi 100 a wani martanin da suka mayar kan harin da mayaƙan suka kai wa sojoji a makon da ya gabata. A Najeriya yau dai kasuwar Kidandan da ke karamar hukumar Giwa ta jihar Kaduna ta watse ba shiri sakamakon harin da 'yan bindiga suka kai.
Kawai sun zo tsakiyar kasuwar nan, kawai suka buɗe wuta wurin kasuwan 'yan waya, kawai fa, jama'a aka hargitse, ana ta gudu. Masu waya mafi yawancinsu an kwashe musu wayoyi gaskiya.
To har a Najeriya, 'yan arewa masu sayar da dabbobi a kasuwar Alaba Rago da ke jihar Legas sun koka kan asarar dabbobi da suka yi a jiya.
A gaskiya mun samu asarar dabbobi sama 500 zuwa 600, wadda a sanadiyar ruwan saman nan ya jawo muka samu asarar su, da wuraren da muke ɓoye dabbobinmu in ruwa ya zo a da, to a yanzu babu.
To muna kuma tafe da rahoto kan yadda lauyoyin sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero suka fice daga shari'ar dambarwar masarautar Kano wadda ake a babbar kotun jihar, amma duk sai bayan Ibrahim Yusuf Muhammad ya karanto mana labaran duniya.
Shugaba Biden ya yi maraba da sanarwar da Firayim Ministan Isra'ila ya fitar na cewa zai aiki da wata tawaga don farfaɗo da tattaunawa kan yunkurin sako mutanen da aka yi garkuwa da su a Gaza. Ya bayyana haka ne bayan shugabannin biyu sun tattauna ta wayar tarho, amma ofishin Benjamin Netanyahu ya bayyana karara cewa ba zai kawo ƙarshen yaƙin ba kafin cimma duka manufofinsa.
Hamas is now reported to be showing greater flexibility in its positions on a new
Wakilin BBC ta ce rahotanni na nuna cewa Hamas na nuna alamun za ta sassauta wasu sharuɗin da ta gindaya a wata sabuwar yarjejeniya da Amurka ke goyon baya.
same time there's been a new surge in violence in a parallel conflict.
Amma a baya-bayan nan rikici tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon na ƙara ƙamari, lamarin da ke janyo fargabar barkewar wani sabon yaƙi a Gabas ta Tsakiya. Ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon ta yi barazanar ci gaba da kai hare-hare kan Isra'ila bayan ta kaddamar da ɗaya daga cikin manyan hare-hare kan ƙasar tun farkon yaƙin Gaza. Ɗaya daga cikin manyan jami'an ƙungiyar ya ce za su kai hari kan sabbin wuraren da Isra'ila ba ta yi tsammani ba. Da safiyar yau Alhamis ne ƙungiyar ta Hezbollah ta harba rokoki sama da 200 da jirage marasa matuƙa zuwa Isra'ila, kwana guda bayan harin da Isra'ilan ta kai ya kashe wani babban kwamandan ƙungiyar. Rundunar sojin Isra'ila dai ta ce ta kakkaɓo rokoki da dama tare da lalata wuraren harba makaman roka guda bakwai a kudancin Lebanon. Jami'an tsaro a Ecuador sun ce sun kuɓutar da mutane 49 da 'yan ƙungiyar masu aikata laifi ta Los Lobos ta yi garkuwa da su. Ƙungiyar dai an santa da safarar miyagun ƙwayoyi da haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba. Mutanen da an tsare su ne a ɗaya daga cikin wuraren da ake haƙo zinari a ƙasar a lardin Azuay. An gano gawakin mutane biyar a wurin. 'Yan sanda da sojoji sun ce an kama wasu mutane biyu da ake zargi bayan an yi musayar wuta, an kuma ƙwace makamai da dama. Los Lobos dai na ɗaya daga cikin ƙungiyoyi manya-manya masu aikata laifuka a Ecuador, kuma tana da mambobi sama da 8,000. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Guguwar Beryl ta afkawa tsibirin Cayman, inda ta taho da ruwan sama da iska mai ƙarfi bayan ta bar yankin kudu maso gabashin Caribbean, inda aka tabbatar da mutuwar akalla mutane tara. John Doe Obi ita ce daraktan ƙungiyar agaji ta Red Cross ta tsibirin ta Cayman, kuma ta ce jami'ai na ci gaba da tantance barnar da hana yawo domin gwamnati bata ba da izinin a fito ba tukunna. Har yanzu dai muna jiran guguwar ta karasa wucewa. A Jamaica, inda guguwar ta fada ranar Laraba da iska mai gudun kilomita 220, ta katse layukan wutar lantarki tare da tuge bishiyoyi. Gobe Juma'a ne ake hasashen guguwar za ta isa ƙasar Mexico. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta Faransa ta ce za ta girke 'yan sanda 30,000 akan tituna da yammacin ranar Lahadi mai zuwa, a daidai lokacin da ake fargabar cewa sakamakon zaɓen 'yan majalisar dokokin ƙasar na iya haifar da tashin hankali.
'Yan takara uku sun ba da rahoton cewa an kai musu hari yayin da suke yaƙin neman zaɓe, ɗaya kuma ta dakatar da yaƙin neman zaɓen nata, tana mai cewa ta samu barazana ga rayuwarta. A nasa ɓangaren, kyaftin ɗin tawagar ƙwallon ƙafan Faransa Kylian Mbappe ya buƙaci mutane da su fito domin su kaɗa ƙuri'a.
C'est catastrophique et on espère vraiment que ça va changer, que tout le monde va se mobiliser pour voter et voter pour le bon délégué.
Ya ce wannan bala'i ne, kuma muna fatan za a daidaita, za a canza, kuma kowa ya tashi ya zaɓe ya kuma zaɓi na gari. To, ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
An gaishe da Ibrahim Yusuf Muhammad. To bayan labaran duniyar daga nan sashen Hausa na BBC, yanzu kuma sai rahotanni. Isra'ila ta ce za ta tura da tawagar da za ta wakilci ƙasar a tattaunawar da ake yi domin cimma yarjejeniyar da za a sako 'yan Isra'ilar da Hamas ta garkuwa da su a Gaza. Hakan dai
Amfani da diplomasiya domin kawo ƙarshen yaƙin Gaza da aka shafe watanni 9 ana gwabzawa, ga dukkan alamu ana samun nasara. Rahotanni sun ce ƙungiyar Hamas ta sassauta matsayinta akan sabon shirin zaman lafiya da Amurka ke marawa baya. Sai dai wannan na zuwa ne yayin da aka samu wani sabon rikici akan iyakar Isra'ila da Lebanon. Ƙungiyar Hezbollah ta harba rokoki 200 tare da kai hari da jiragen sama marasa matuƙa guda 20 arewacin Isra'ila, bayan kwana ɗaya da aka kashe mata ɗaya daga cikin manyan kwamandojinta a wani hari ta sama da sojojin Isra'ila suka kai a garin Tyre. Wannan ya sa ƙasashen duniya na ci gaba da nuna damuwa akan yiwuwar ɓarkewar yaƙi a yankin Gabas ta Tsakiya. Ƙungiyar ta Hezbollah ta ce za ta dakatar da hare-harenta ne kawai ɗan aminiyarta Hamas, wadda ita ma take samun goyon bayan Iran, ta cimma matsayar dakatar da buɗe wuta da Isra'ila. Tun farko Hamas ta buƙaci a kawo ƙarshen yaƙin tare da janyewar dakarun Isra'ila daga zirin Gaza. Ita kuwa Isra'ilar ta ce za ta amince ne kawai da yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta na wucin gadi har zuwa lokacin da ta kawar da ƙungiyar ta Hamas. Wani jami'in gwamnatin Isra'ila ya sanar da shawarar da Prime Minister Benjamin Netanyahu ya yanke na tura da wata tawaga ta masu shiga tsakani, ko da yake bai ƙarin haske akan wurin da za su je ko lokacin da za su yi tafiyar ba. Jami'in dai ya ce Prime Minister ya sake nanata cewa yaƙin zai zo ƙarshe ne bayan Isra'ila ta cimma burinta.
A gaishe da Raliya Zubairu da rahoton da ta haɗa mana. To yanzu kuma bari shirin ya nufi jamhuriyar Nijar, inda sojojin ƙasar suka ce sun kashe masu ikirarin jihadi 100 a wani martanin da suka mayar kan harin da mayaƙan suka kai wa sojoji a makon da ya gabata, inda suka kashe dakarun na Nijar guda 20. Ga ƙarin bayani a rahoton Abdullahi Bello Diginza.
Sojojin na Nijar sun ce lamarin ya faru ne yau Alhamis a garin Tera na yankin Tilaberi da ke kusa da kan iyakar Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. A ranar 25 ga watan Yunin da ya gabata ne mayaƙan ɗauke da muggan makamai suka kai wani mummunan hari kan sojoji a yankin, lamarin da ya sanadiyar mutuwar da. A martanin da sojojin ƙasar suka mayar a yau, sun ce sun kashe masu ikirarin jihadin akalla 100 a jerin hare-haren da suke kaiwa yankin. Sai dai BBC bata iya tabbatar da ikirarin sojojin ba. Dama dai sojojin na Nijar sun ce kwana guda bayan harin masu ikirarin jihadin, dakarunsu sun mayar da martani inda suka kashe 'yan ta'adda 30 tare da lalata sansanoninsu. Yankin yammacin Nijar da kan iyakokinta da Mali da Burkina Faso ya yi kaurin suna wajen ayyukan masu ikirarin jihadi da ke yawan kai hare-hare kan sojoji da fararen hula, lamarin da ya sa dubban fararen hular suka tsere daga gidajensu. A shekarun baya-bayan nan mayaƙan masu alaƙa ne yau Alhamis a garin Tera na yankin Tilaberi da ke kusa da kan iyakar Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. A ranar 25 ga watan Yunin da ya gabata ne mayaƙan ɗauke da muggan makamai suka kai wani mummunan hari kan sojoji a yankin, lamarin da ya sanadiyar mutuwar dakarun ƙasar 20 da wani farar hula guda. A martanin da sojojin ƙasar suka mayar a yau, sun ce sun kashe masu ikirarin jihadin akalla 100 a jerin hare-haren da suke kaiwa yankin. Sai dai BBC bata iya tabbatar da ikirarin sojojin ba. Dama dai sojojin na Nijar sun ce kwana guda bayan harin masu ikirarin jihadin, dakarunsu sun mayar da martani inda suka kashe 'yan ta'adda 30 tare da lalata sansanoninsu. Yankin yammacin Nijar da kan iyakokinta da Mali da Burkina Faso ya yi kaurin suna wajen ayyukan masu ikirarin jihadi da ke yawan kai hare-hare kan sojoji da fararen hula, lamarin da ya sa dubban fararen hular suka tsere daga gidajensu. A shekarun baya-bayan nan mayaƙan masu alaka da Alka'ida da IS sun ƙara ƙaimi wajen kai hare-hare a yankin, to sai dai hare-haren sun karu bayan da sojoji suka karɓe mulkin ƙasar a shekarar da ta gabata. Abdullahi Bello Diginza, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To daga jamhuriyar Nijar bari mu je Najeriya, inda yau 'yan bindiga suka fasa fitacciyar kasuwan nan ta garin Kidandan na jihar Kaduna yayin da take ci, bayan da suka yi harbi da bindiga a sama. Dama da 'yan bindigar sun daɗe suna haddabar jama'ar yankin da hare-hare da sace-sacen mutane don neman a biya kuɗin fansa. Yayin da a jihar Katsina kuwa reshen ƙungiyar malaman jami'o'i wato ASUU na jami'ar gwamnatin tarayya ta Dutsen Ma suka gudanar da wata zanga-zangar lumana don bayyana damuwarsu game da matsalar hare-haren da 'yan bindiga ke yawan kaiwa a jami'ar. Ga dai rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Yau ne dai babban ci na mashahuriyar kasuwar nan ta garin Kidandan na yankin karamar hukumar Giwa a jihar Kaduna. To sai dai kasuwar ta watse babu shiri sakamakon harin da wasu 'yan bindiga suka kai, kuma lamarin ya bar jama'ar garin na Kidandan cikin damuwa, a cewar wani da ya shaida aukuwar harin.
Gari dai yana ɗarɗar, mutane kowa dai yana ta tunanin to ya za a kasance cikin dare yanzu haka.
Shin ya wannan hari ya auku?
Ana cikin tsakaccin kasuwa ne kawai sai dai jama'a suka ji harbe-harbe. Mutanen nan sun zo mashina guda uku ne, ɗaya ya zo ya wuce, tunda cin kasuwa ake, ya zo akan mashin ɗin shi ya wuce dai kwana, sai ga mashin biyu sun taho ɗauke da goyon biyu. Wannan ya sha babbar rigar shi fara, wannan kuma dogon riga ne, ashe duka a cikinsu sun sake makamansu. Kawai sun zo tsakiyar kasuwar nan kawai suka buɗe wuta wurin kasuwan yan waya, kawai fa, jama'a aka hargitse ana ta gudu. Masu waya mafi yawancinsu an kwashe masu wayoyi gaskiya, kuma shaguna an buɗe wasu an ɗauki kayayyakin su sakamakon wannan hari. Ba a sami asarar rayuka ba saboda harbin da suka yi sun yi jama'a, Allah bai ba su nasara ba.
Samuel Aruwan, kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar ta Kaduna, ya ce sun samu labarin aukuwar wannan hari da aka kai kasuwar Kidandan.
Kura ta lafa daga rahotanni wadda muka samu daga jami'an tsaro, ana tsakiyar kasuwa wasu 'yan fashin daji suka yi shigan burtu suka yi harbi a cikin kasuwa, mutane suka watse. Amma dai daga baya aka ankarar da jami'an tsaro, wanda suka ɗauka ya kuɓutar da kansa, su ma ɗin daga bisani suka ranta na kare kamar ma jami'an tsaro su zo wannan wurin.
Mutanen gari suna cikin zaman ɗarɗar, akwai wani mataki na tsaro da aka ƙarfafa a garin?
Kamar yadda ka sani, bai yiwuwa mu tallata duk wani matakai ko wani abu wadda jami'an tsaro ko kuma gwamnati take yi akan kare rayukan mutane. Amma dai ina son maka tabbacin cewa ana bin tsawon abin da ya kamata a yi.
A yau din ne kuma irin wannan matsala ta tsaro ta tilastawa malaman jami'ar tarayya ta Dutsen Ma a jihar Katsina yin wata zanga-zangar lumana. Comrade Dahiru Rabe, mataimakin shugaban reshen ƙungiyar malaman jami'o'i wato ASUU a jami'ar, ya yi ƙarin haske.
Ita wannan zanga-zanga ta lumana mun gabatar da ita ne saboda mu fito mu sanar da duniya halin da jama'an mu take ciki, malaman da ɗaliban da hada ma sauran al'ummar ƙaramar hukumar Dutsen Ma baki ɗaya. Ba a yi sati 2 ba ko sati 3 da suka wuce, wasu daga cikin malamanmu aka zo har cikin gari aka ɗauke su. To kuma duka kwana 2 da suka wuce aka zo aka sake samun wani daga cikin ma'aikatan mu har cikin gidan shi aka kashe shi, kuma aka kwashe yaran shi guda biyu tare da wasu makwabtan shi. Muna jawo hankalin hukumomi da masu ruwa da tsaki a yi abin da ya dace.
Waɗannan al'amura dai wani kakkausan tsokaci ne game da yadda turar matsalar tsaro ke ci gaba da ƙoƙarin kai jama'a bango a arewacin Najeriya. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 17 a ƙaramar hukumar Dutsen Ma ta jihar Katsina. Haka kuma lokacin yake a ƙaramar hukumar Maraɗi ko kuma a jihar Maraɗin jamhuriyar Nijar. Muna gabatar maku da wannan shirin ne daga nan sashen Hausa na BBC. To nan gaba a cikin shirin muna tahe da labarin wasanni, amma kafin nan bari mu sake komawa Najeriya a jihar Kano, inda lauyoyin sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero suka fice daga shari'ar dambarwar masarautar Kano wanda ake a babbar kotun jihar. Kotun ta fara zaman sauraron shari'ar da majalisar dokokin jihar da gwamnatin jihar suka shigar na neman sarkin ya daina ayyana kansa a matsayin sarkin Kano. Yayin zaman kotun dai an yi ta kai ruwa rana da ja'in ja kan jerin bukatun da kowane ɓangare ya gabatar don neman amincewar kotu. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Yayin da alkaliyar babbar kotun jihar Kano mai shari'a Amina Adamu Aliyu ta zauna don fara sauraron karar, lauyan Aminu Ado Abdul Muhammad ya fara da shaida wa kotun cewa akwai takardar shaidar da take tabbatar da cewa sun ɗaukaka ƙara kuma an shigar da ita a gaban wannan kotu, tare da neman kotun da kada ta ci gaba da sauraron shari'ar har sai an saurari karar da suka ɗaukaka. Sannan ya ƙara da cewa a ƙara musu lokaci don mayar da martani akan wasu takardu da aka ba su ajiya. To sai dai ɓangaren masu ƙarar sun soki waɗannan buƙatu, inda babban lauyan gwamnatin Kano da majalisar dokokin jihar Eyitayo Fatigun ya ce babu waɗannan bayanan a kotun, tare da bayanin cewa dokokin babbar kotun sun ce idan kana so ka shigar da wasu bayanai a gaban kotu, to nema ake yi, ba kawai ka kawo wata takarda ba. Bayan mai shari'a Amina Adamu Aliyu ta saurari dukan ɓangarorin, sai ta ɗage zaman kotun na wani ɗan lokaci, inda ta ce za ta dawo don ta bayar da hukunci akan bukatun da ɓangarorin biyu suka gabatar. Sannan kuma ta bayar da odar cewa kada lauyan da ya ƙara yi wa 'yan jarida bayani har sai an kammala wannan shari'a. Kuma hakan ce ta sa bayan an tashi daga kotun, lauyoyin ba su yi wa 'yan jarida bayani ba. Bayan an dawo daga hutu ne sai mai shari'a Amina Adamu Aliyu ta yi hukuncin cewa bukatun da lauyan Aminu Ado Bayero ya gabatar ba su da ƙarfin da za su hana ci gaba da sauraron shari'ar, don haka ta yi watsi da neman kuma ta ba da umarnin a saurari dukkan wani nema da yake gabanta. To sai dai wannan hukunci bai yi wa lauyoyin sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero daɗi ba, inda barista Sanusi Musa, ɗaya daga cikin lauyoyin, ya miƙe ya shaida wa kotun cewa sun fice daga wannan shari'a, sannan ya ce za su koma sanar da wanda suke wakilta don ya nemi wanda zai wakilce shi, sannan suka fice daga kotun. Bayan ficewarsu ne kuma sai mai shari'a Amina Adamu Aliyu ta ci gaba da sauraron karar, inda lauyan sarakunan da gwamnatin Kano ta ce ta sauke su, wato Bichi da Rano da Gaya da Karaye, Hassan Tanko Kyaure, ya buƙaci a ƙara masa lokaci don ya yi nazari akan takardun da aka basu. Sannan kotu ta rushe sabuwar dokar masarautun Kano ta 2024, amma mai shari'a ta ce ba zai yiwu ba a ƙara musu lokaci saboda ta bayar da odar cewa ba za ta ƙara wani lokaci ba. Lauyan majalisar dokokin jihar Kano Eyitayo Fatigun ya shaida wa kotun cewa tunda dukkan bayanai suna gabanta, to ta hukunci akan bukatunsu waɗanda suka hada da tabbatar da cewa dokar masarautu da aka yi tana bisa ka'ida, sannan Sarki Aminu Ado ya daina ayyana kansa a matsayin sarkin Kano. Mai shari'a Amina Adamu Aliyu ta ɗage zaman kotun zuwa ranar 18 ga wannan wata don yin hukunci akan waɗannan bukatu da kowane ɓangare ya gabatar. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To har a Najeriya, rukunin ƙwararrun masana ta ɓangaren inganta noma da samar da iri mai inganci a ƙasar sun yi ƙarin haske kan sabon iri na zamani da ake bincike kan shi ta hanyar kimiyya. Wannan dai iri dai zai iya taimaka wajen samar da wadataccen abinci a cikin ƙasar da kuma rage kashe kuɗi wajen sayan magungunan feshi. Abdu Halilu ya halarci zaman, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Wannan ƙarin haske da ƙwararrun masana suka yi ya bi bayan cece kuce kan binciken kimiyya a game da irin shuka da aka inganta a kimiyyance. Farfesa Garba Hamidu Sharubutu shine babban magatakardar gudanarwa a ma'aikatar binciken kimiyya game da noma a Najeriya. Ya yi ƙarin haske.
Abu ne wanda ya kamata mu faɗakar da mutane zahiri abin da ke faruwa a ma'aikatanmu gabaki ɗaya. Irin shuka na GMO, mu mun san a Najeriya muka kirkiro kayanmu. Zahirin gaskiya shine iri ne wanda mu mun tabbatar da cewan ƙwarin cututtuka ba za su addabe su ba. A zahirin gaskiya, in ka ga abubuwan da ƙwarin nan suke ma masara da kuma wake, wanda dole sai an tafi an nemi magani an fesa su, kuma ya kawo tsada wurin noma. To shi yasa muka ce to babban abin da za a yi shine a yi bincike a gano yanayin yadda kwarin nan ba za su addabi wa'annan shuka ba.
To sai gashi wasu na ganin cewa wannan iri na da illa ga lafiyar jama'a da dabbobi, bishiyoyi da ƙwari, har da ma filayen noma. Sai ya ce.
Ka san ba akan wannan aka fara ba. In ka tuna lokacin da aka kawo maganar rigakafi, an yi wannan magana. A kowane lokaci idan aka zo da sabon abu, musamman ma a Najeriya, sai mutane sun kawo wasu suka.
Wannan iri menene takamaiman amfanin shi ga jama'a?
Zai rage tsadan tanadin da ake yi na tabbatar da cewa an samu abinci da yawa. Yana nuna da sauri. Bayan haka kuma yana jure fari.
To kuma menene illar shi?
Mu dai a namu bincike, mu ba mu ga inda yake da illa ba. Illa kawai a zuciya, kuma mutane sun je sun ari Bakinmu suna neman su ci mana albasa da shi.
Farfesa Rabiu Adamu daga cibiyar binciken noma ta Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ya min ƙarin bayani game da yadda aka samu wannan ingantaccen iri.
Bincike akan masara mu ne na ɗaya a Najeriya. Abokan aikinmu a ƙasashen Kenya da Afirka ta Kudu da su muka yi aiki da namu iraruwan guda huɗu. Muka samu iraruwa guda 16 ɗakin bincike, mu sa masu wa'annan ƙwararrukan, muka tabbatar cewa eh, wa'annan iraruwan suna jure ma wannan ƙwaron kuma suna jure ma fari. Sai muka ɗauka muka kai gonakin manoma guda 11 a wurare daban-daban na ƙasar nan. Aka shekara 2 ana bincike, manoma suka ce wa'annan iraruwa guda 18 nan, ga wa'annan guda huɗu su ya kamata mutanen Najeriya su noma saboda suna da sauran yi cikin kwana 100 zuwa 110, suna ba da kamar tan 9, kuma suna jure ma ƙwari. Masara ce mai aure, ba wai ballagaza ba ce wannan, da namiji aka aure ta aka haɗa su suka ba da wannan irin.
Hashtag Ibrahim Kabiru, shugaban ƙungiyar manoma ta APAN, yadda yake kallon lamarin.
Shi wannan abu mun rungume shi hannu biyu saboda ba yau aka fara ba, an shekara wajen 5 ana yi, kuma duk abin da aka yi da mu ake yi. To abin da na gani shine shi wannan abu zai inganta noma a Najeriya, zai wadatar da manomi. Saboda haka ina cewa manomi na gaskiya yana da hurumin da zai yi wannan noma in yana so, ba wanda aka tilasta mu. Kuma a Najeriya surutun da kake je ana yi ba gaskiya ba ne, saboda wa'annan abubuwan guda uku, auduga da wake da masara, ba su shiga kasuwannin mu bare a ce sun sa ma wani ciwo wanda wa'an suke ta nunawa a gari.
Ƙasashen duniya da dama da suka ci gaba da kuma a halin yanzu yunwa ta zama tarihi a cikinsu sun shafe shekara da shekaru suna amfani da waɗannan ire-ire na shuka domin bunƙasa hanyoyin samar da abinci ga al'ummarsu. Abdou Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda 'yan arewa masu sayar da dabbobi a kasuwar Alaba Rago da ke jihar Legas suka koka kan asarar dabbobi sama da 500 da suka yi sakamakon ruwan sama mai ƙarfi da aka yi jiya. Yanzu haka dai yawancin masu wannan sana'a sun dakatar da saye da sayarwa saboda rashin wajen ajiyewa. Alhaji Garba Bade ɗaya ne daga cikin 'yan kasuwar, ya kuma bayyana wa Umar Shehu 'yan Leman girman asarar da aka yi a wannan kasuwa.
A gaskiya mun samu asarar dabbobi sama 500 zuwa 600, wadda a sanadiyar ruwan saman nan ya jawo muka samu asarar su. Kuma abu na biyu, a sanadiyar wannan rusau da aka mana a kasuwar mu ya tallafa, saboda wuraren da muke ɓoye dabbobinmu in ruwa ya zo a da, to a yanzu babu.
Waɗannan dabbobi da kace 500 zuwa 600 nan, dukan su sun mutu ne ko kuma akwai waɗanda suka so kasawa aka sai da su?
Gaskiya an samu waɗanda aka yanka suka kasa, to ga ƙarshe ma kusan masayan ma rasawa aka yi masu sayan kai ya kaku tun daga kan alakwata har zuwa mahautanmu yan arewa.
Su waɗannan dabbobi da kace 500 zuwa 600 nan, idan za a yi musu kuɗi za su kai kamar nawa kenan?
To a gaskiya za mu iya
Kuɗi za su kai kamar nawa kenan?
To a gaskiya za mu iya samun asarar da ta kai naira miliyan 80 zuwa miliyan 90.
Na san shi wannan yankin naku na Alaba Rago, musamman inda ake wato sai da dabbobin, akwai matsalar wato magudanar ruwa da makamantansu. Kun taɓa shaida irin wannan matsalar ambaliyar ruwa da ta yi sanadin mutuwar dabbobin naku?
Gaskiya irin wannan dai zan ce mun sa ganin irin haka ɗin, amma bai kai yawan haka ɗin ba. Gaskiya ba wai rahin magudanan ruwa ba ne kai tsaye, in ma akwai shi to bai shafi kai tsaye wurin da muke kasuwa ba. Abin da ya fi shafan mu shine rashin wurin da za mu koye su idan ruwa ya zo kamar da.
To da kace a da, a baya ya kuke yi wajen adana dabbobi idan aka samu ruwa ko kuma ambaliya?
Idan ba mu samu irin rusau ɗin nan ba, a baya muna da rumfunan da a cikin kaso uku za mu iya ɓoye kashe biyu saboda ruwan sama mai ƙarfi mu sa su cikin rumfuna. To a yanzu hakan kuma babu hakan, dukkan abin da za a yi sai dai a haƙura ruwan sama ya ba su kashi a sarari.
Da yawa daga waɗannan dabbobi ana fito da su daga arewaci da kuma kamar Nijar, Mali har ma Burkina Faso. Su waɗannan dabbobin zan so na sani naku ne ko kuma na fatake ne?
Gaskiya mafi yawa asarar ta shafi fatake ne masu zuwa yau da gobe, tsakanin tun daga Borno ya kai Yobe, Gombe zuwa abinan Bauchi, abin da ya ka Jigawa, Katsina, Zamfara, Niger, gabaki ɗaya ana kawowa dabbobin nan. Akalla ba a ƙasar ba a sati muna iya sauke dabbar da ta kai tirela 80 zuwa 100.
To yanzu misali ka ce duk girman dabba, misali kamar akuya haka, a da tana kaiwa nawa da kuma lokacin ta kasa nawa ka sai da ita?
A gaskiya a kamar jiya mun fuskanci barazanar masaya dabbar da za ta kai ₦100,000 a jiya a ta yi wuta 30,000 ko 25,000. Akalla in a baya ne ma aka samu asarar ta aka yanka ana iya saida ta 70,000 zuwa 60,000. To jiya ta yi wutar duniya ta kai 30,000.
Ka ce wasu dabbobin su masu sai ba sa saya, ya ake yi da sauran dabbobin da suka kasa to?
Wallahi dole ne an yi wani gina a can wajen kasuwa ana ɗibansa a bayro wanda na tabbatar ma za a ga hoton bidiyon ana binne su haka ana zuba kemuka saboda saɓanin wasu gura-gura bukar su zo su ɗauka a bayan gidan mutane suna sayarwa mutane.
Alhaji Garba Bade ɗaya daga cikin 'yan kasuwar Alaba Rago ta jihar Lagos kenan. To yanzu kuma bari mu nufi Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, inda kotu soji a gabashin ƙasar ta yankewa wasu sojojin ƙasar 25 hukuncin kisa waɗanda ake zargi da tserewa makiya yayin da aka tura su yaƙi da mayaƙan 'yan tawayen M23. Ƙungiyar, wanda rahotanni suka ce tana samun goyon bayan Rwanda, ta ƙwace garuruwa da dama a kwanakin da suka gabata. Ga fasarar rahoton Will Ross.
A makon da muke ciki ne rundunar sojin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta tsare sojoji 25 da ake zargi da tserewa daga fagen daga, wanda wani abu ne da ya taimaka wa mayaƙan 'yan tawayen M23 dannawa tare da ƙwace wasu sabbin garuruwa a yankin arewacin Kivu, ciki har da garin Kanyabayonga mai matuƙar muhimmanci. Mai magana da yawon rundunar sojin ƙasar ya ce an kuma kama sojojin suna kwasar ganima daga wasu kantuna. Sai dai lauyan da ke kare su ya ce sojojin dukkaninsu ba su amsa laifin da ake tuhumar su ba, kuma za su ɗaukaka ƙara kan hukuncin kisan da kotun sojin ta yanke musu. A watan Maris da ya gabata ne gwamnatin ƙasar ta soke dokar da ta haramta hukuncin kisa wadda aka shafe tsawon shekaru 20 ana amfani da ita. Matakin da ya janyo cece-kuce, ko da yake ta yi haka ne bayan zargin da ake wa sojojin ƙasar akan cewa suna taimakawa mayaƙan 'yan tawayen M23 maimakon faɗa da su. Sai dai wannan ba shine karan farko da ake yankewa sojoji hukuncin kisa ba. Ko a watan Mayun da ya gabata ma sai da wata kotun soji ta yanke wasu sojoji takwas hukuncin kisa a garin Goma, bayan ta same su da laifin jin tsoro da kuma tserewa.
Labarin wasanni.
Hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka ta fitar da jadawalin ƙasashen da za su fafata a neman gurbin shiga gasar nahiyar Afirka ta 2025. Tawagar ƙasashe 48 an raba su ne zuwa rukuni 12. Kowane rukuni na ɗauke da ƙasashe huɗu, yayin da tawagogi biyu a kowane rukuni za su samu damar zuwa Morocco a watan Disamba 2025. Mai riƙe da kofin Abrikos ta tsinci kanta cikin rukunin ga tare da gwarzuwar gasar ta 2012 Zambia da Saliyo da kuma Chadi. Raba rukunin da aka yi a birnin Johannesburg na Afirka ta Kudu ya sa Super Eagles ta tsinci kanta cikin rukuni ɗaya da Benin, Rwanda da kuma Libya. Tsohon mai horar da Najeriya Gernot Rohr yanzu shine ke jan ragamar Benin, kuma ya doke Najeriya da ci 2-1 a watan jiya a wasan share fagen shiga gasar kofin duniya ta 2026. Mai masaukin baki Morocco da take da tikitin gasar na rukunin bani tare da Gabon, Central Africa da kuma Lesotho. Ghana ta tsinci kanta a rukunin fa tare da Angola, Sudan da kuma Nijar, yayin da Kamaru, Namibia, Kenya da Zimbabwe suke rukunin ja. Arsenal ta sayi mai tsaron raga David Raya da ta ɗauka aro daga Brentford a bara. Ta sayi ɗan wasan ne kan kuɗi fan miliyan 27. Raya mai shekara 28 ya buga wasannin Premier guda 16 ba tare da an zira masa ƙwallo ko ɗaya a raga ba. An zira masa ƙwallo 16 ne kacal a gasar ta Premier, wadda a ƙarshe lashe kyautar mai tsaron ragan da ya fi kowanne ƙoƙari a kakar da ta gabata. Raya ya ce bayan shekaru da ya shafe a ƙungiyar a matsayin aro, yanzu zai ci gaba da ɗaukan kansa a matsayin cikakken ɗan wasan Arsenal hannan da shekaru masu zuwa. Kocin Manchester United Erik ten Hag ya tsawaita kwantaraginsa a ƙungiyar da shekara guda. Zai ci gaba da zama a United har nan da 2026. Ɗan ƙasar Netherlands ɗin an ɗauke shi ne a 2022 kuma an tsara kwantaraginsa za ta ƙare a 2025. Ten Hag, wanda ya koma United daga Ajax, ya lashe kofuna biyu a zamansa a Old Trafford a shekaru biyu.
To a gaishe da Buhari Muhammad Fage da labarin wasanni. Yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Ra'ayi
Riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, cutar kwalara na ci gaba da barazana, inda hukumomin lafiya a ƙasar suka ce ta shafi jihohin ƙasar 33 haɗi da Abuja, babban birnin ƙasar. Annobar na ci gaba da yin kisa yayin da kuma take ci gaba da bazuwa a sassan ƙasar. Shin ya girman cutar a yankunan ku?
Mu a nan jihar Katsina muna da cases ɗin da muka tabbatar guda 118, wanda tuni an riga an ɗauki mataki kan haka.
Shin ya girman matsalar take a Najeriya? Sannan waɗanne matakai ne ake ɗauka na daƙile bazuwar annobar? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To sai a kasance da mu gobe da misalin ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar domin jin shirin. Kuma da haka ne muka kawo ƙarshen shirin wanda Raliya Zubairu ta shirya, Fatawul Muhammad ya haɗa mana sauti. Sunana Rabi'atu Kabir Runka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa mu kwana lafiya.